Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana S. Matazu. A ranar kuwa Khadija kasa rintsawa ta yi a wannan dare. Mamaki da takaicin cin amanar da Aminu ya yi mata ya hana zuciyarta sukuni. Hakan ya haifar mata da zazzaɓi mai zafi. Washe gari ta tashi ‘yar fayau da ita. Abinka da mara jiki na ku zo mu gani, duk sai ta zabge. Kwana 3 ta ƙara ta bar Doguwa zuwa Tudun Wada. Duk da mace ce mai sanyi, sai ta ƙara wani cool da ita. Anti Amarya ce mai kwantar mata da hankali har ta watsake, musamman ganin su Hassan sun yi bulbul da su. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar auren Khadija da likita ta kankama, har an tsaida lokaci suna kammala jarrabawa. Ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba, musamman lokacin da ya zo masa daidai da sakin albashinsa. Furaira ta shiga damuwa matuƙa, duk tunaninta kan yadda za ta watsa auren ya kulle. Sai yanzu take ganin wautarta na ɓoye wa likita ainihin kalarta. Ta tabbatar da bata bi shawarar zuciyarta ba, da tuni ya fasa. Sahura kuwa babu abin da take banda dariya da tafa hannuwa, faɗa mata take, "Allah ya ƙara. Ni babu yadda ban yi ba akan in kai ki wajen mafita, amma kika ƙi." Kafin ka ce mata me ta zabge, ta yi baƙi, ba ta da wata nutsuwa. Babu yadda bai yi ba kan ta faɗa masa damuwarta, ta ƙi. Zaune take tana tunanin hanyar ɓullewa, har ya shigo bata san ya shigo ba. Zagayowa yayi ya kama hannuwanta duka biyun. Ya ƙura mata ido, take wani abu ya ɗarsu a ranta, kawai sai hawaye shar. Cike da tashin hankali yake tambayar ta, "Lafiya Furaira?" Amma babu amsa, sai kukanta da ya ƙaru. Duk abin da yake tunanin tambaya yayi, amma babu amsa. Sai da ta yi ta gaji ta furta, "Likita, ka fasa auren nan, bana so wallahi." Wata muguwar faɗuwar gaba yayi, ya dinga kallonta a hukunce. Gani yake anya kanta ɗaya kuwa? Furaira ce kuwa matarsa mai son farin cikinsa? Take tunani ɗaya ya ɗarsu a ransa. Ƙila ƙawa yake zuga ta. Nan ya shiga kwantar mata da hankali, amma ina, turjiya take. Duk wani foto na Khadija a lokacin ta ɗauko a gabansa ta yayyaga. Ko gezau bai yi ba, babu abin da ya firgita shi, don bai ga wanda zai sa ya fasa auren nan ba, sai ƙaddara. Ranar haka suka kwana tana bala'i. Washe gari ko ruwan Lipton bai samu ba, haka ya fice ya ci gaba da hidimar haɗa kayan lefensa. Tashin hankali ba a sa masa rana. Haka ya kasance ma likita, yau daban na gobe daban. Ta kai ta kawo ba shi da abinci a gidansa, ba ta girki da shi, ga barazana iri-iri. Ranar kuwa da aka kawo mata kayan faɗar kishiya, bata nuna komai gaban danginsa ba, amma suna tafiya ta soma watsi da kayan. Lokacin da ya dawo ba ƙaramin mamaki ya yi ba, tabbas ya yarda mata kaidinsu yawa ne da shi. Gaba ɗaya almakashi ta sa ta yayyanka zannuwa. Tsaf ya kalle ta ya watsar ya yi wucewarsa ɗaki. Sai dai ko minti 10 bai yi ba ya ji ihun babbar 'yarsu mai shekara 5 da mai shekara 4. A guje ya nufo waje, sai ya hango ƙaramar mai shekara 1 tana kuka. "Abba, Umma ta faɗa rijiya." Ya ji maganar tamkar saukar aradu a tsakiyar kansa. Tsabar tashin hankali kasa motsawa yayi, sai da babbar ta sa ihu ganin ƙaramar za ta bi ta, sannan ya ankare ashe a cikin tanki irin na ƙasan nan ta faɗa. Da ƙyar taimakon wasu garada aka ɗauko ta, duk da ta fita hayyacinta. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa da ita don ba ta agajin gaggawa. Mai aiki ya sa ta kula da yaran. Ya jima a kanta sannan ta ɗan samu dawowa nutsuwarta. Sai da ta yini a kwance, ko ofis kasa fita ya yi. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ganin hakan ya sa ta fara murna. Ƙila ya fasa ne, ta dinga wani nannarke masa. Bata tashi gane ba ta da wayo ba sai da ta ga ana fentin gidan ranar, ta yi kuka kamar za ta mutu. Sahura tun tana yi mata dariya har ta soma ba ta tausayi. Cikin yardar Allah su Khadija suka kammala karatunsu. Sati 2 tsakani aka fara hidimar aure sosai. Aka yi bushasha daidai aljihun likita. Alhaji Mukutar da Alhaji Abubakar sun yi rawar gani, ko tsinke ba su bar Modibbo da danginta sun mata ba. Shagali sosai aka yi tare da yin al'adun Fulani har zuwa ranar kai amarya. Su Fa'iza sai janta suke, amarya ita gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Banda faɗuwar gaba babu abin da ke damunta. A haka matar Abba Mukutar Moma ta same ta tare da Anti Lubuna. Suka shirya ta suna ƙara jaddada mata ribar haƙuri a gidan aure. Lokacin da 'yan kai amarya suka isa sun samu tarba ta musamman, sai nan da nan uwar gida take yi da su. Kowa ya yaba da ita, saɓanin Fa'iza da ko burge ta bata yi ba. Haka aka watse aka bar ta ita kaɗai.
Shiru ita ɗaya a zaune ta ɗago ido ta ƙarewa dukiyar da Abba Muktar da Alhaji Abubakar suka yi mata. Wasu hawaye ne suka kwaranyo mata da ta tuna karamcinsu. Duk dukiyar da danginta da kuma mahaifinta suka haɗa mata shanu aka siya mata da ita. Da me za ta biya waɗannan bayan Allah? Tunaninta ne ya katse sakamakon turo ƙofar da aka yi. A tunaninta likita ne, sai ta ƙara dukar da kai. Ita kuwa Sahura da Furaira mamaki ne ya dakatar da su ganin uwar dukiyar da aka zuba wa ɗiyar Fulani. Duk tunaninsu bata taka wani matsayi ba. Matar da aka ce musu 'yar cikin rigar Fulani ce da gidansu ba a karatun boko, amma ko daga dukkan alamu kansa jeran na cikakkun 'yan boko ne. Ƙamshin da ke tashi a ɗakin kansa daga ji an kashe maƙudan kuɗaɗe. Ƙarasawa Furaira ta yi kamar wata damusa ta dafa kafaɗarta. Ɗagowa ta yi, ganin uwar gidanta ya sa ta sakin murmushi, sai dai dukkansu gabansu ne ya yanke ya faɗi. Ita Furaira na mamakin kyau da gogewar da Khadija ta sake yi, saboda ba ƙarya Anti Lubna da Moma sun tsaya kanta matuƙa. Ita kuwa Khadija mamakin ganin fuskarta kamar an aiko mata da mutuwa. Kin yi nasara ƙwarai, kin yi nasara Kadi, amma nasararki tamkar tikitin shiga jirgin wahala kika siya ma kanki. Ba na son ki, ban taɓa son ki ba, na tsane ki. Kin yi nasarar auren mun mijina wanda ni kaɗai ke da shi sai yarana, amma ki rubuta ki ajiye, sai kin yi nadama mara amfani in dai ina raye. Aurenki da Yunusa sai ya zame miki bala'i da masifa da tashin hankalin da baki taɓa tsammani ba. Wallahi, wallahi, wallahi sai kin yi nadama. Sahura ce ta taho da saurinta ta katse ta. Haba ƙawalli, menene haka kike yi? Ƙyale ta, kin ji Khadijatuwa mutan ɓoye ke damunta, amma ai kowa ya san tana son ki. Tunda biki ya kama muke fama da ita. Ki tambayi likita har rijiya ta faɗa. Wahalar da ita suke sosai. Khadija duk ta tsure ta amince hakan ne dan ita shaida ce kan ƙaunar da take mata, amma wani sashen na zuciyarta na son gasgata hakan. Tana kallo ta fita ita tana jera mata sannu. Ko da suka fita tuntsirewa suka yi da dariya har da tafawa, wato shi tsuntsu mai wayo taka ake kama shi. Haka ta kasance a zaune har dakta ya shigo, daga bisani ya fita, bai fi mintuna 15 ba ya dawo. Dama Furera ya je ya gano dan ya haɗa su ya yi musu nasiha, amma bugun duniya ta ƙi buɗewa. Sai bayan ya tafi ne ta lallaɓa ta zara muƙullin ta biyo shi tare da laɓewa a wajen da tana da yaƙinin jiyo komai. Lokacin da ya dawo da murna da komai ya nufi amaryar tasa. Lallashinta da dinƙai saboda tsiraran hawayen da ya lura tana sharewa. Taso mu yi alwala kin ji baby? Tunawa da nasihar Adda Lubna ya sa ta miƙe ta bi shi. Komai ya ce ta yi babu musu take aikatawa, ya ji daɗin hakan sosai. Don haka cikin so da ƙauna da kuma shauƙi ya gabatar da addu'a tare da duk wani abu na al'ada da addini da mata da miji ke yi. Furera tana tsaye ta kai mari ta kai gwauro har zuwa lokacinsa ta ji abin da ya nemi kurumta ta ya tarwatsa zuciyarta, wato shashshekar kukan Khadija. A hankali ta furta, shikenan ta faru ta ƙare Kadi, kin yi nasara, zan wulaƙanta ki, zan mai da rayuwarki abin kwatance, sai kin zame wa 'yar rigar Amadi izina. Washe gari kalaci mai rai da lafiya Furera ta haɗa musu. Duk da ba ta da wata cikakkiyar nutsuwa, hasali ma idanunta a kumbure suke sintim. Sosai Khadija da likita suka ji daɗin yadda ta yi musu. Da daddare ya tara su ya ƙara yi musu nasiha kamar yadda al'adar Bahaushe ta tanadar. Wajen rabuwar girki ne ya ba uwar gida zaɓi, ba ja in ja ta ba da tabbacin kwana ɗaya ɗaya za su dinga yi. Ya so ya tanka sai kuma ya ga rashin alfanun hakan. Zaman Khadija da Furera zama ne na fahimtar juna sosai. Ta ja ta jikinta ta ɗauke ta tamkar wata ƙanwarta. Tun tana ɗari-ɗari da ita har ta saki jikinta ta rungumi yaranta tamkar su Hassan. Haka take kulawa da su sosai. Komai za su yi tare suke yi, hatta da fita zuwa unguwa, musamman hidimar danginsa da matan abokansa. Sto kansa ba a raba musu ba, kowa na da makulli yana iya shiga ya ɗauki abin buƙata yadda yake muradi. Ranar girki ma tare suke shiga kicin don Khadija ta yi wa Furera fintinkau wajen iyawa, sakamakon ta ƙware wajen matan Abba Muktar, musamman amarya Adda Lubna. Khadija mace ce mai sauƙin hali da kawaici ga kunya da tsafta ta ko'ina, ta zame wa dakta tauraruwa. Wata nutsuwa yake samu mai gamsarwa a tare da ita. Ba za ka taɓa raba jikinta da ƙamshi ba, kanta kullum cikin sababbin kitso yake. Idan dakta bai kai ta ba, takan taka duk ta je gidan Abba Muktar Adda Lubna ta yi mata.
Ƙunshi kuwa da kanta take zama ta yi ja, idan baƙi ne kuma maƙotansu take shiga a yi mata. Wannan ya ƙara wa iyayenta da ita kanta martaba a idanun dakta. Ita kanta ta amince mace na sa miji ya girmama iyayenta. Duk yayin da darajarta ta ƙaru ga idanunsa, matuƙar yana da tunani, to iyayenta ne mutane na farko da ya kamata ya ga ƙimarsu. Ta lura da haka ne yadda duk sanda ta yi wani abu ya burge shi yake gode wa Allah ya kuma yi wa mahaifanta addu'a. Tabbas ta haƙiƙance Allah yana son ta fiye da tsammaninta. Ko yaya ta gwada yin wani abu ba ta shan wuya, za ta yi nasarar aiwatar da shi. Wasu abubuwan ma ba ta san sanda suke zuwa cikin kanta ba. Kaifin ƙwaƙwalwarta har tsoro yake bata. Duk da dakta na ba su kuɗi, ba ta zauna haka ba, kamar wasa ta fara sai da zoɓo tare da gwada haɗa sarƙoƙi na duwatsu irin masu zubin murjani. Zoɓo maƙota kan zuwa saye, sarƙoƙi kuma gidan Abba take kaiwa, kafin ka ce kwabo ta ƙare. Idan ta haɗa sarƙoƙin ka rantse karantar abin ta yi. Tun asalinta ba mace ce mai kwashe-kwashen ƙawaye ba, amma hakan bai hana ta alaƙa da kyautatawa maƙota ba. Sosai take ba waɗanda suka girme ta girma. Allah ya sa mata son yara sosai a ranta. Don haka take sakewa da yaran likita, kacokan tarewa suka yi a wajenta, bacci kaɗai ke kai su wajen mahaifiyarsu. Waiwaye a da tafiya ba. Tun lokacin da Aminu ya samu labarin auren Khadija ya soma cuku-cukun neman aiki a wani babban kamfani da ke Legas. Cikin ikon Allah ya samu suka ɗauke shi. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba saboda ji ya yi gaba ɗaya Kano ta yi masa ƙunci sakamakon rashin abar ƙaunarsa. Kwanansa 7 yana shiri, kowa ya fahimci murnar da yake yi bisa barin garin. Ana gobe zai tafi ne ya yi wa dangi da kowa sallama. Har Doguwa ya taka ya je domin ba zai iya yanka alaƙar zumuncinsa da su ba. Sun yi murna sosai tare da haɗo shi da 19 ta arziki, dangin mai da nono da ƙwan zabi. Ya yi mamaki lokacin da babban ɗan Baba Umaru namiji ya nuna masa wata garka da yake kula da ita, da sunan ta Khadija ce. Lallai Allah ya sa mata albarka sosai. Wani nishaɗi yake ji a ransa, ko ba komai Khadijansa ba raguwa ba ce. Ko baya tare da ita yana fatan ci gabanta, haka kawai ya samu kansa da share wasu ƙwalla masu zafi. Khadija ta samu watanni a gidan dakta cikin kwanciyar hankali. Ta yi wani bulbul da ita, ta ƙara ja da wata irin kamala irin ta kowace macen aure da ta amsa sunanta, tana samun kulawa. Kulawa kan tana samunta, dakta ba baya ba, akwai tattali da bautawa mace matuƙar yana da shi. Cikin tsakanin Alhaji Mukutar da Alhaji Abubakar suka tuntuɓe shi game da ci gaban karatunta. Laga-laga ya amsa musu, amma da ya zo gida Furera ta kasa ta tsare ta dinka tsara shi har ita Khadijan kan za a barta da kewa, shi ya fita yara su fita, kuma a ce Khadija ta fita, ita gaskiya za ta takura har da kukanta. Ƙarshe dai Furera ta samu damar rusa batun karatu tare da bashi shawara kan ya basu jari kawai su yi sana'a, tunda ita Khadija ma tana sana'ar sai ta ƙara jari, ita kuma ta dasa sabuwa. Ai kuwa nan da nan batun karatu ya sha ruwa. Ƙwarai Khadija ta ji takaici don ranar kwana ta yi kuka, ga likita ba ɓangarenta yake ba, bare ya yi aikin lallashi. Tana son karatun matuƙa amma ba za ta iya fitowa ta furta ba. Ta lura likita na girmama ra'ayin matarsa ba kuma ta son su fara samun saɓani dalilinta. Sana'arta ta damƙa hannu bibbiyu, Allah kuma ya sa mata albarka. Ko da suka je gaida Abba Mukutar ba faɗan da bai yi mata ba, haka ma Adda Lubna, amma ta yi mirsisi ko tankawa ba ta yi ba, hasali ma kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta tare da cizon su. Shi ma yayanta da ya samu labari faɗa sosai ya yi, daga ƙarshe ya ce tunda ba karatu ba za ta zauna haka ba. Ulu da kayan saƙa ya aiko mata a matsayin jari, kaya masu yawan gaske kasancewar ta iya saƙar sosai, kuma Allah ya bata nasibi nan da nan ta yi suna. Babu ƙyashi ko hasada, likita har kai mata yake wajen aikinsu tare da kuma tallata mata a makarantu idan suna da buƙata sukan yi magana. Sosai take samu kasancewar tana yi musu masu kyau, ga sauƙi ga inganci. Wannan samu da take yi ba ƙaramin tsayawa Furera yi a ƙahon zuciya ba. Don ita kuɗin da dakta ya basu duk ta ƙarar da su a hidimar anko da biye wa Sahura wajen siyo wannan da wancan a sa a ɗaki don ya fi na Khadija. Duk kayan saitin da dakta ya sauya mata bai burge ta ba, na Khadija take hari, ta rasa yadda za ta yi. Abin mamaki lokaci ɗaya Furera ta soma shiga ɓangaren Khadija duk lokacin da ta daidaici tana haɗo lemo. Bata kawo komai a ranta ba, hasali ma daɗin hakan ta ji saboda aikin yakan soya sha kanta sakamakon yadda ake neman sa sosai.
Tare suke haɗawa su yi komai, takan bata roba kamar 10 na zoɓo da kuma na Fina Crush. Wani nau'in lemo ne da Adda Lubna ta koya mata, abarba ake wankewa a yayyanka ta da ɓawonta ake markaɗa ta, sai a wanke mangwaro nunanne a yanka shi shi ma a markaɗa, sai a haɗa su waje ɗaya a dafa su cikin tukunya. Idan suka wuce a tace a sa shuga da flavour a sa ƙanƙara. Sosai take cinikinsa. Lemon yana da daɗi a baki ga kuma ƙara kuzari da lafiyar jiki. Kwatsam ta wayi gari ba a zuwa sayen lemo, almajiran da suke zuwa ɗauka idan sun fita da na 2,000 bai fi a siyi na 500 ba. A baya tana da almajirai uku, kullum tana zuba kowanne na 2,000, zoɓo na 1,000, Fina Crush na 1,000. Takan yi musu adalci, kowa ya kawo mata 1,800 ta ba su nasu na sha ta kuma ba su abincin rana. Mai buƙata kuma ta adana masa, in ya tara ya karɓa ya yi amfani da shi. Amma sai abin ya zama kamar wahayi, duk suka daina zuwa ma gaba ɗaya. Ta shiga damuwa ƙwarai, abin ya dame ta matuƙa. Tun yana cin ranta ita kaɗai har ta kai ga furtawa likita, sai yake nuna mata yanayin gari ne kawai ya sauya, kowa ba kuɗi yake samu ba. Ƙarshe dai ta haƙura ta daina gaba ɗaya. Furera na ankare da komai, bata taɓa tambayar ta ba dalilin dainawarta ba, ita ma kuma bata taɓa tanka mata ba. Kwatsam tafiya ta kama likita na yin kwas kan wata cuta wanda zai kai kimanin watanni 3. Ƙwarai ya so tafiya da Khadija duba da cewar Furera ya yi tafiye-tafiye da ita a baya, kuma ga yara. Sai dai kash, Furera ta nuna rashin amincewarta domin wata dama ce ta samu don aiwatar da abin da ke ranta. Ana saura sati ɗaya tafiya ya ɗauke su suka fita siyayya, sosai ya kashe musu kuɗi tun daga kayan abinci, sutura da kuma kayan kwalliya. A hanyarsu ta komawa suka biya gidan Abba Muktar, sun ɗan jima. Adda Lubna ta yi ta faɗa kan me yasa Khadija ta daina lemo. Furera da ke jin su ta yi carab ta furta, "Ni ma dai nayi nayi da ƙanwan nan ta dawo da lemon nan, ba ku ga yadda ake ciniki ake layi ba, amma ta ƙi." Mamaki ne ya sandarar da Khadija, ita dai ta san tun da ta daina lemo ko da wasa Furera ba ta taɓa tambayar ta dalili ba. Wasu marayun ƙwalla ta ji sun taho mata, ta yi saurin mai da su tana dariyar yaƙe. "Saƙata ta wadace ni Adda, kuma ga sarƙoƙi alhamdulillah duk sun ishe ni." Yadda ta ƙarasa furucin gaba ɗayansu sun tsargu, amma bata bada wata ƙofa ba. Daidai lokacin Hassana ta shigo yana faɗin su fito falon Abba za su tafi. Duk suka fito, Lubna na ƙara jaddada mata sana'arta ita ce gatanta. Daga bisani suka yi musu sallama za su tafi, a nan ne Abban ya nemi dakta ya kai Khadija Doguwa tunda zai jima baya nan. Haka kuwa aka yi, washe gari suka ɗauki hanya, tafiya ce mai armashi a gare su domin bai taɓa samun fita da ita kaɗai ba tun da suka yi aure. A koda yaushe Furera na bibiye da su. Lokacin da suka isa Doguwa, Modibbo ya yi faɗa sosai kan fitowarta da wuri. Amma da dakta ya yi masa bayani sai ya ga ba komai, hakan ya dace. Sun jima sosai har azahar ta dinga zaga dangi, inda suka je da dakta yakan yi musu alheri gwargwadon ƙarfinsa. Nan da nan ƙimarsa ta ƙara ƙaruwa cikin danginta, abinka da Fulani sarakan kara, duk inda suka je sai an haɗo su da ƙwan zabi da man shanu. Ta so ya barta ta kwana amma ƙiri-ƙiri ya ƙi amincewa. Ba su suka samu kansu ba sai gab da ƙarfe 3 sannan suka nufo cikin garin Kano gidan yayanta. Aisha ta fi kowa murna da zuwanta, nan suka ƙule a ɗaki suna hirar yaushe gamo. Aisha ta yi ta yi mata mita kan rashin komawa karatu, gashi ita har ta soma. Khadija kawai sai dai ta yi murmushi a ranta tana jin ƙuna, amma babu damar furtawar. Zurfin cikinta na ɗaya daga abin da ke haɗa ta faɗa da Aisha. Ai ɗan uwanka ɗan uwanka ne, ya cancanci ka tattauna matsalolinka da shi. Ganin ba za ta tanka ɗin ba yasa suka koma wata sabgar. Tafiyar dakta ita ce musabbabin sauyin da Khadija ta samu. Kwata-kwata Furera ta sauya mata, ko gaishe ta ta yi ba ta amsawa. Ta hana yaranta zuwa mahallinta, abinci kansa sai dai ta je ta samu an bar guntu a kicin ko ƙanzo. Tun tana sharewa har ta soma yunƙurin tankawa. Bata tsaya iya nan ba, duk wasu kwastoma da Khadija ke da su na saƙa sai da ta hana su shigowa gidan. Daga waɗanda za ta sanarwa an saki Khadija sai waɗanda za ta yi wa wulaƙanci tare da korar kare. Tun ana yi a bayan idanunta har aka dawo yi a kan idonta. Wahala sosai take sha, azabar yau daban ta gobe daban. Amma bata taɓa tunanin sanarwa wani ba. Sakkowa take daga kan matattakalar gefen ɗakinta, kai tsaye ta nufi kicin, amma ga mamakinta yau ko ƙanzon da ake ragewa bata gani ba.
Falo ta dawo ta ƙofar baya kamar yadda ta bi a farko. Hango Furera da Sahura da kuma yaranta ta yi suna cin fried rice, soyayyiyar shinkafa wadda ta wadatu da kayan lambu da naman kaji mai rai da lafiya. Hanjinta suka motsa sakamakon jin wata azababbiyar yunwa, rabanta da abinci tun garin kwakin da ta jiƙa ta sha da rana. Daurewa ta yi ta haɗiye wani miyau muƙut. Tana shirin magana ta jiyo Furera na shewa. "Ai wallahi Sahura, Allah ya yi miki albarka. Wannan maganin mai ɗaci da kika kawo na dinka ɗigawa a lemon. Ni na so masu sayan su ankare da lemon na sa su maye. A kamo 'yar abin da malam ya hana ni faɗa. Kin san fa har 'yan sanda na siyan lemon, amma yanzu ciniki ya tsaya cak. Ta daina komai, ke sarƙoƙin ma." Da sauri Khadija ta koma baya tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta don samun nutsuwar zuciyarta. Wani abu mai nauyi ta ji ya tokare a ƙirjinta, sai da ta kwashi mintuna 10 ta tabbatar ta daidaitar da zuciyarta sannan ta nufo su, jikinta a matuƙar sanyaye. "Anti, ina abinci na?" Can Furera ta waske tare da tsayawa tana yi mata wani mugun kallo. Daga bisani ta tuntsire da dariya. "Ki bari a kawo daga rigar Amadi sai ki ci." Mamaki ya kama ta, abin ya wuce kanta ya koma kan mahaifarta kenan. "Anti, ki yi haƙuri, ko me za ki yi ki yi shi iya kaina banda mahaifana." Bata bari ta ƙarasa ba ta ɗauke ta da marin da ya haddasa mata yin haɓo sosai, jini ke fita. Nan ta dinka gasa mata maganganu masu zafi. Sahura na zaune tana ta aika lomar kaji tana korawa da lemo cike da nishaɗi. Amina babbar ‘yarta ce ta fashe da kuka tana faɗin sai ta faɗa abbansu ta daki Anti Khadija. Ai kuwa ta yi kanta a fusace tana yi mata barazanar idan ta faɗa sai ta yanka ta. Har da nuna mata wuƙa. Haka Khadija ta ja jiki ta koma sashinta, abinci da bata ci ba kenan. Ranar haka ta yini da zazzaɓi da yunwa. Kuka take sosai yadda aka kassara ta, aka dakatar da sana'arta, sai yanzu ta fara tunanin Furera na da hannu kan zuwa da take tana samu an ware mata saƙa ko an kakkatse mata sarƙoƙi. Kukan da ta yi ya ƙara mata zazzaɓi sosai, gashi ko shara bata yi ba. Sauƙinta ɗaya suna da mai wanke-wanke da shara, don dai ita bata bari su share mata ɗakin baccinta da na dakta. To su ma yanzu an hana su yi, sai dai sukan sato jiki su yi mata idan Furera ta kwanta baccinta na jaraba. Da magariba ne ta lallaɓa ta leƙa ta ga bata nan, sai ta faɗa sto don samun abin da za ta ci. Nan Khadija ta sandare saboda kaɗuwa sosai ta yi mamaki ganin babu kayan abinci, a tunaninta kayan nan za su yi musu shekara tunda ba su da wani yawa kuma ba yawan baƙi gare su ba. Tunani ta yi kamar dai ta tambayi Furera, sai ta ƙyale ta. Dabara ta yi ta ɗauki indomi ƙwalli ɗaya da jakar magi ɗaya da mai na roba guda ɗaya. Ta kai ɗaki don ba za ta zauna yunwa ta illata ta ba. Ai kuwa kamar ta san shirin muguwar a kanta, washe gari ta sauya wa sto ɗin mabuɗi. Bata wani damu ba tunda tana da abinci. Duk wata ƙofar jin daɗi ta kulle wa Khadija ita, hatta da inji da ake kunnawa an datse wa yaron ɗin sashinta. Idan ka ga wayarta da caji, wuta aka kawo. Duk wanda ya san Khadija ya ganta a yanzu ya san tana cikin gagarumar matsala. Amma duk sanda aka tambaye ta amsar ɗaya ce, ba komai. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana S Matazu.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba, akan ki.